Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shari'u Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Level TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Duk wanda ya samu nasara cikinsu, ƙa'ida ne ya yi wa ɗayan burga a matsayinsa na wanda ya san yadda ake yin aiki. Bayan Sadi da Shago sun gama kuskus ɗinsu ne, kafin su juyo inda matan biyu suke, sai Shago ya tambayi shugaban nasa, "Yanzu ina muka nufa?" Sadi ya ɓata rai, cikin ɗan lokaci ƙanƙani ya tambaye shi, Me ka sha ne Shago? Ashe duk maganar da Rabi take faɗa ma baka ji ba? Za mu tafi tare da ita cikin gari ne ta kai mu wajen wannan ɓarawon da ya mata wayo ya ƙwace gwalagwalan. Idan muka gan shi ya ɗauko ya ba mu, shi kenan aiki ya ƙare, sai mu sallame su dukansu, kowa ya tafi inda yake so. Shago ya tambayi Sadi cikin karaya, "To amma oga, idan ba mu yi katarin ganin shi wanda muke nema ba yanzu, ina za mu zauna har zuwa lokacin da zai faɗo hannunmu ba tare da asirinmu ya tonu ba?" Sadi ya dafa kafaɗar Shago ya murmushi, "Na ga alamar ka fara gajiya da aikin nan Shago. Kada ka damu, wajen da za mu ɓoye kanmu tare da ma'aikatanmu ba wani abu ba ne mai wahala, bari dai mu shiga garin mu gani." Shago ya tattara mummunan fuskarsa a sakamakon sassanyen iskar da ta buso mai ɗauke da sanyin fadamu da kuma alabishi samun ruwan sama a daren da yake tunkarowa. Sadi, wanda shi ma iskar ta shige shi sosai, ya ce da Shago, "Je ka ka ɗauko mana motarmu ka zo da ita bakin kadarkon can, yanzun nan za mu taho ni da su Hauwa likita. Ka duba mana baba ka gani yana nan a raye ko kuwa ya gaji ya wuce." Shago ya juya ya tafi ya bar Sadi a tsaye yana dariya shi kadai, ya ci gaba da magana kamar mahaukaci babu wanda yake sauraron sa, yana cewa, "Baba akwai taurin rai, yana nan har yanzu a raye. Sa'a kawai yake nema ya karta rashin mutunci. Wannan tsohon bala'i ne shi ma, dole ne mu yi hankali da shi." Ya taho yana magana yana dariya, ya zo inda su Hauwa da Rabi suke tsaye suna magana cikin tsoro da fargaba. A lokacin Shago ya yi nisa ya kusa zuwa inda suka ɓoye motar cikin wasu dogayen ƙeraren bagyazama da suka bushe. Da Sadi ya zo wajen su Hauwa da Rabi ne ya ga sun tsaya da maganar da suke yi, kowacce ta ƙuro masa idanu kamar suna shawarar taruwa su buge shi su gudu. Sadi ya haɗe fuskarsa ya daina fara'a ya ce da su, "Tun yanzu har kun fara haɗa kai kenan, me kuke shawartawa ke da sabuwar ƙawar taki Hauwa?" Matan biyu suka yi shiru babu wacce ta tanka masa. Sadi ya ciro bindigarsa ya nuna musu ita a fusace ce da su, "Ba na son munafunci a aikina, zan iya jure komai amma ba na jure munafurci. Ke Hauwa, kin san na faɗa miki wannan ɗazu da safe, idan wata a cikinku ta sake ta munafunce ni ko ta tona mini asiri, ina tabbatar muku cewa ba za ta kai labari ba. Ko ina kuka shiga sai na bi ku na hallaka ku." A lokacin ne Hauwa ta tsorata saboda ta san da ita yake. Ta ce da shi cikin raunanniyar murya, "Ba wani abu muka ce ba, ta tambaye ni ne inda nake na faɗa mata, ni ma na tambaye ta da gassu ta faɗa min. Shi ne ka zo ka same mu muna maganar." Sadi ya ɗan saki ranshi ya ce da Hauwa, "Kawai ku ɗauka cewar aiki ne ya haɗa ku, da na gama kowa zai ware, ba cewa na yi ku zama ƙawaye har abada ba. Mu a rayuwa irin tamu ba ma son sabo da juna, aikin da ya haɗa mu kawai muke ba muhimmanci. Na san ku dukanku ba kwa so na a halin yanzu. To wannan ba matsala ba ce a gare ni in dai za ku yi min aikin da nake so in samu nasara. Ba kya so na Hauwa likita, ni ma ba na son ki. Shago ba ya so na, ni ma ba na son shi. Wani lokacin nakan ji kamar in harbe shi in huta, sannan mu dukanmu baban Lamma baya son mu. To amma ya za mu yi tunda aiki ne haɗa mu, mu dukanmu mu kawar da ƙiyayyar da ke tsakaninmu Hauwa. Da zarar mun gama aikin nan kowa zai kama gabansa, ba ruwan kowa da kowa, fatan kun gane." Hauwa ta gyaɗa kanta cikin gamsuwa kafin Sadi ya sake yin wata maganar ne suka ji an yi masa hon sau biyu daga nesa. Sadi ya ce, "Ga Shago can ya ɗauko motar ya zagayo, ku zo mu tafi mu same shi." Hauwa da Rabi suka jera kamar 'Ya da ƙanwa Sadi ya tasa su a gaba har inda motar take. Bayan sun tsallaka kadarkon ne suka samu Shago a cikin farar motar, ya dafa sitiyarin da hannu ɗaya yana shafa idonsa da hannu ɗayan yana dubawa ko zai ga rauni. Na Lamma yana a kujerar baya ya yanƙwame kamar jiƙaƙƙen tsumma, ya jingina da kujerar yana kallon saman motar ko ƙyaftawa ba ya yi. Sadi ya tambayi Shago, ko ƙwarin nan ne suka faɗa maka? Ni ma yanzu wani ya faɗa min cikin ido. Shago ya shiru a fusace, zuwa can ya ce da Sadi, Baba ne ya kusa makanta ni, na ciro shi daga cikin but zan dawo da shi cikin mota, shi ne ya sa hannu ya doke ni a idona. Shago ya juyo suka kalli juna shi da Sadi, idonsa ya kumbura daga sama. Dukan da tsohon ya yi masa ya mayar da fuskar Shago irin ta dorinar ruwa. Sadi ya ƙyalƙyale da dariya ya koma da kallonsa zuwa ɓangaren baya inda na Lamma yake ya ce da shi, kai baba, ashe har yanzu kana nan da zafin ranka tun na jiya. Ai na zaci yanzu mun zama 'yan uwanka tun da muna tare. Na Lamma ya ci gaba da kallon rufin motar ko motsawa bai yi ba, balle ya juyo inda Sadi yake. Sadi ya lura da wani siririn jini da yake gangarowa daga hancin tsohon yana ɗiga a kan rigansa. Bai tambayi tsohon ko jinin menene ba, ya san duk duniya babu wanda zai daki Shago a ido ba tare da shi ma ya sa hannu ya mayar da martani ba. Sa'a na Lamma ya samu, Shago yana zallumin kada ya masa lahani da yawa, kada Sadi ya rufe shi da zagi, in ban da haka da yanzu na Lamma ya zama tarihi. Sadi ya miƙe daga dukawar da ya ce, ya kamata mu zauna lafiya da junanmu, bai kamata muna faɗa ba. Yanzun nan na gama yi wa Hauwa likita nasiha saboda na fahimci ita ma tana yunƙurin kawo min hari. Idan kowa ya yi haƙuri gobe a irin wannan lokaci kowa ya kama gabansa. Da yake wannan maganar da kowa Sadi yake ba wanda ya ce da shi uffan. Ya ce da Hauwa su shiga mota su zauna a baya tare da Lamma. Hauwa Rabi suka shiga. Na Lamma ya matsa ya koma bango ya makure ba tare da ya kalli matan biyu ba. Sadi ya zagaya ya shiga gaba ya kalli Shago ya ga fuskarsa ta yi duhu. Idan fuskan azzalumin yaron ta koma haka zai iya kai mai ƙarar kwana ƙiyama a kowane lokaci. Sadi ya ce da shi cikin muryar umarni, ja mu je, yamma tana ƙara yi Shago. Kada ka mance kasuwa za mu je wajen Mu'azzam mai shagon sarƙoƙi. Shago ya fisgi motar ransa a ɓace ya ɗauki hanyar da ta keta ta cikin dajin ya soma keta gudu kamar zai bar ƙasar. Wani Bafulatani wanda ya ɓoye a bayan wata bishiya bayan motar ta tafi ya fito cikin mamakin ganin Rabi ta shiga motar ta bi waɗannan mutanen. Abin da ɗan Fulanin ya raya a zuciyarsa kawai shine takadaran mutanen da Rabi take holewa da su ne suka biyo ta har dajin suka ɗauke ta za su tafi da ita gari su yi holewarsu. Wannan ba abin mamaki ba ne domin kuwa duk faɗin lardin daga yara har manya kowa ya san Rabi 'yar holiya ce. Najib da Ashiru kafinta suka yi shiru a tsaye suna kallon kallo. Siririn yaron ya sake cewa da saurayin, sata ba abu ne mai kyau ba malam. Idan ka yi haƙuri kai ma wata rana za ka samu naka. Rabon ka ci halas ɗinka, amma idan ka ɗauki dukiyar wani ba abin da za ka ƙulla a rayuwarka sai dai kai ta gamuwa da asara da tashin hankali kullum. Najib ya ja dogon numfashi ya kawar da kansa daga inda Ashiru yake. A lokaci guda kuma ya fara tunanin hanyar da zai bi ya sasanta da wannan yaron. Ya san zai iya korarsa da ƙarfi ya fita ya bar masa ɗakin, to amma ba zai rufa masa asiri ba. Da ya fita zai nemi mutane ya faɗa musu abin da yake faruwa. Idan maganar ta dawo gida zuwa kunnen Larai ko mahaifinta Alhaji Madugu, tabbas asirinsa ya gama tonuwa. Don haka ya zama dole ya yi wani abu a kan wannan shashashan yaron Ashiru kafinta. Najib ya ce da shi, yanzu abin da nake so da kai yaro, tunda ka ga wannan al'amari zan baka kuɗi kai shiru da bakinka. Ina da kuɗi yanzu haka, idan ba su yi maka ba zan ɗauke ka mu je banki in ciro ko nawa kake so in baka. Kai shiru da bakinka, kada ka faɗa wa kowa nawa kake so in baka, faɗi ko nawa ne. Tun kafin ya kai ƙarshe Ashiru ya girgiza kai ya ce, a'a, ni ba zan karɓi kuɗi a haɗa baki da ni a cuci wani ba. An sha faɗa mana a makaranta sata haramun ce, sata haramun ne. Kuma a cikin alamomin munafukai guda uku da hadisi sahihi ya zo da su akwai wanda za a yarda da shi ya yi ha'inci. Ka kai baƙo ne a nan gidan malam. Mutanen gidan nan sun yarda da kai, shi ma ya sa har suka baka wannan ɗakin don ka zauna a ciki. Bai kamata a ce kai kuma ka ha'ince su ba. Wannan alama ce ta munafuki. Abin da ya fi kawai shi ne ka tattara waɗannan gwalagwalan Ka shiga ka kai musu ka ce faɗowa suka yi daga jikin bango. Najib ya ji wani abu yana tokarinsa a cikin zuciyarsa, kamar ana yi masa lugude da taɓare. Nan take ya fara jin zazzaɓi da ciwon kai suna kawo masa farmaki. Ya sake juyawa inda gwalagwalan suke ya dube su, suna nan a ƙasa inda ya zube su a jere irinsu ɗaya, kamar yara 'yan makaranta a filin asambile. A yadda ya tabbatar waɗannan muhimman ma'adinai suna da daraja a idon duniya, tabbas guda ɗaya kawai ya ishi mutum ya haye tsanin arziki, to balle kuma waɗannan da adadinsu ya kai guda 10, kuma ga su da girma, an ce gwal ko kamar tsakuwa yake in dai na ainihi ne ba jabu ba, to ƙadara ce ba 'yar ƙarama ba. Amma waɗannan sun kai duwatsun ginin kankare, in kuma a ƙauye ne za su kai girman fura. Najib ya canza tunani, tunda yaron ya ce baya son kuɗi, bari kawai ya ɗauki ɗaya daga cikin gwalagwalan ya bashi. Ya zai yi tunda dai ya gani, sai ya yi haƙuri da guda ɗaya, sai ya yi haƙuri da guda tara. Ya juya ya ɗauko ɗaya a cikinsu, ya juyo inda Ashiru yake tsaye ce da shi cikin damuwa da haɗama, ga guda ɗaya kai ma ka je ka sayar, wannan kawai ya ishe ka zama attajiri tsawon rayuwarka. Amma ka yi hankali, kada ka bari wani ya gani, don ba na son asirin mai tono. Maimakon yaron ya amsa cikin murna, sai Najib ya ga ya sake zuƙewa ya maƙe kafaɗarsa. Na faɗa maka ba zan amshi komai ba, ba na son komai a cikin wannan dukiyar. Ni dai kawai fatana shine in ga an ɗauka an kai wa masu gidan kayansu, amma ni ba na so. Najib ya ji zuciya ta turnuƙe shi, ya ji kamar ya shaƙo yaron ya maƙure shi. A tunaninsa Ashiru ya raina duk abin da ya bashi ne, sai ya koma inda gwalagwalan suke ya ƙaro guda biyu ya haɗa su da na farko suka yi tozo a kan tafukan hannunsa biyu ya miƙa wa yaron. Ga su guda uku ne duk naka ne, haka dai kake so in baka da yawa, to ga su, ni da na tsinta zan ɗau guda bakwai, kai kuma ka ɗauki guda uku, kowa ya je ya nemi arziki a cikinmu, amshi kai tafiyarka. Ashiru ya sake girgiza kansa yana kallon Najib da ramammiyar fuskarsa kamar ƙashi a cikin leda. Ba na so, ya sake maimaitawa. Na faɗa maka ni fa ba na son ko ɗaya daga ciki, ban taɓa yin sata ba, ba kuma zan fara yi ba akan wannan dukiyar. Idan masu gidan suka ɗauka suka ban kyauta, to zan karɓa, na san idan na ci, na ci halas. Amma ba zan sa hannu in ɗauki kayan da ba nawa ba. Najib ya ji bayan ciwon kan da yake damunsa, yanzu kuma har wata zufa ce ke karyo masa a gadon baya, duk da sanyin da ake busawa yana ji yana gani ga tsintuwa ya yi, amma wannan shashashan yaro ya zo ya ɓata masa ruwa ba don ya sha ba. Me yasa ma wai har yayi wannan shirman ya je ya nemo wannan yaron don ya gyara masa katakon da ya faɗo? Da a ce ya tsaya da kansa ya gyara shi kaɗai, da babu wanda zai ga waɗannan gwalagwalan, da yanzu ya kwashe su ya gudu da su. To amma kuma anya zai iya yin haƙuri ya amince ya mayar wa da iyayen Larai masoyiyarsa wannan dukiyar bayan ba su san cewar ya gani ya kwashe su ba, ba su san tun a wanda lokaci waɗannan gwalagwalan suke a ɓoye a cikin bangon ba, zai iya kwashe su ya gyara simintin bangon ba tare da kowa ya sani ba. Sai wani lokacin idan an zo duba su za a gane babu su a wajen. Wa zai yi zarginsa ya ce shi ne tunda ba zuwa gidan zai riƙa yi ba kullum, wataƙila ma lokacin an manta ya taɓa zuwa gidan. Sai dai su zargi wani, da shi kenan cikin sauƙi zai mallaki wannan dukiyar da a ce wannan yaron bai yi masa dungu ba. To amma dole ne ya yi wani ƙoƙari don ya sasanta da Ashiru kafinta. Tunda dai zuciyarsa ta bushe da haɗama da zalamar son ya zama attajiri a dare ɗaya da kayan da ba nasa ba. Najib ya fahimci hanya mafi sauƙi kawai shine ya kasa gwalagwalan biyu ya ba Ashiru kashi ɗaya. Idan suka raba biyar-biyar dole ne yaron ya amsa in dai ba gashin ɓera ne, in dai ba ƙashin ɓeran masallaci gare shi ba. Najib ya mayar da gwalagwalan da ya ɗauko cikin 'yan uwansa, ya yi ajiyar zuciya ya ce da Ashiru, to na yarda mu raba su daidai wa daida. Ka ɗauki guda biyar ka bar mana rabi. Zo ka fara zaɓar waɗanda kake so. Sauri nake yi in tafi kada wani ya zo ya gan mu a nan tare da wannan ganimar mu ga samu mu ga rashi. Yi sauri ka matso ka kwashi naka. Rabonka ne shi yasa na je na kira ka, daman an ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Zo ka ɗauka ka tafi. Ashiru kafinta ya sake tirjewa gefe guda ya ce, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Na faɗa maka ni ba na cin kayan haram, Saboda na san idan na zalunci wani mutum na ci kayansa, idan bai kama ni ba to Allah yana nan yana jira na. Akwai ranar hisabi tana nan zuwa. A ranar ba ni da ƙafar guduwa, dole ina ji ina gani sai Allah ya saka wa duk wanda na zalunta a duniya. A lokacin kuma babu dukiyar da na sata ta ƙare tun a duniya. Dole aikina na alheri da na yi na samu lada shi za a ɗauka a ba wanda na zalunta. Kenan na yi masa guzuri kenan kawai, da a ce na bar masa dukiyarsa da shi ba duniyar zai bar ta. Saboda haka ni ba zan zalunci kaina ba in ɗauki kayan wani in cinye su su zame mani bala'i ranar sakamako. Wani abu da zan ci in dai ba halas ɗina ba ne, to ina roƙon Allah ya kare ni da shi. Don haka kai ma ina daɗa baka shawara da ka haƙura waɗannan gwalagwalan, mu je mu kai wa masu gidan nan, shi ya fi alheri a gare mu da a ce mun ɗauka mun gudu. Najib ya sa hannu ya shafi fuskarsa cikin tashin hankali. Yanzu ba a gadon bayansa kawai yake jin zufar ba, har a fuskarsa yana jin gumi. Ya ce da yaron da ke a tsaye a gabansa, "Ni kaina na san duk wannan abin da kake faɗa, na yi karatun nan ni ma ba jahili ba ne. Abin da ya sa gani ma na dage a kan mu ɗauki wannan dukiyar, na lura ne da yanayin ƙasar nan tamu. Yanzu idan baka da komai kai ba komai ba ne a wannan ƙasar, kamar gawa kake baka da amfani. Idan baka da kuɗi baka isa ka je asibiti ba, sai dai ka kwanta a gida ciwo ya kashe ka. Baka isa ka je makaranta ba, sai dai ka ga 'ya'yan masu kuɗi suna karatu. Idan baka da kuɗi abin da za ka ci ma sai ya gagare ka. Shi yasa kaga ana neman kuɗi bakin rai bakin fama, yaƙi haram yaƙi halas. Haka kowa yake yi, kai ne baka sani ba yaro. Ka amshi dukiyar nan kada ka cuci kanka a banza, arziki yana kiranka tsiya tana hana ka zuwa." Ashiru ya ce da Najib, "A'a, ni ba na so. A makaranta an ce mu daina kafa hujja da laifukan da wasu ke yi, don waɗansu sun zama azzalumai suna baƙaƙere da handamar dukiyar talakawa, to mu bai kamata mu riƙa yin koyi da su ba. An ce mu daina hangen girman laifukan wasu, mu riƙa kallon namu laifin komai ƙanƙantansa, mu kiyaye mu daina aikatawa, saboda idan muna raina laifi ba mu san da me Allah zai yi fushi da mu ba. Gaskiya ni dai in duk duniyan nan kowa zai zama ɓarawo, ni ba zan taɓa ɗaukar kayan da ba nawa ba. Malam, ka yi haƙuri kawai mu kwashi dukiyar nan mu miƙa wa masu ita." Najib ya ji juwa tana ɗaukarsa kamar zai faɗi ƙasa, idanunsa sun rufe dukkansu wajen haɗamar ya mallaki wannan gagarumar dukiya. Ya fara yi wa Ashiru kafinta magiya yana roƙonsa arziki ya taimaka masa ya masa rai. "Ka rufa min asiri yaro, idan kai baka so yaro, ni ina so. Don Allah ka taimake ni kai shiru yaro. Ni zan ɗauki ko guda uku ne sai mu kai musu shauran mu ce iya abin da muka tsinta kenan, tunda a gabanka abin ya faru kai ne shaida. Idan ka ce abin da muka tsinta kenan za su amince, zan ɗauki guda uku cikin gwalagwalan nan sai ku kai masa sauran, ka rufa min asiri." Najib ya bi Ashiru da kallo cikin karaya yana fargabar sake rashin amincewar yaron. Idan ne haka kuma ai na yi ƙarya kenan, ƙarya ma haramun ne. Tana daga cikin munanan ayyukan da Allah baya so mu aikata. Saboda haka ni ba zan bayar da shaidar zur ba, ga gaskiya ina gani ƙiri-ƙiri in ɓoye ta in faɗi ƙarya don in faranta maka rai, ni kuma in saɓa wa Ubangijina. Ba zan yi ba. Idan ka ɗauki gwal ɗaya sai na faɗi gaskiya. Guda 10 ne ga su nan na gansu da idona, dukkansu za a ɗiba a mayarwa da masu susu. Najib ya fita hayyacinsa saboda tsabar takaici, ya nuna Ashiru da yatsa ya ce da shi a fusace, "Amma kai dai matsiyaci ne, shege wanda zai mutu a talauci. Dama da ganin ka baka gaji arziki ba, irin ku ne ko a tandun mai aka tsoma ku haka za a tsamo ku ƙamas saboda tsabar talauci. Ga dukiyar mun samu a banza, amma kai kai mana baƙin ciki. Dan ubanka in wani ya tsinta zai kai musu ne?" Yaron ya fara jin tsoron Najib, ya ɗan ja baya kaɗan, duk da haka bai daina magana ba ya ce da Najib, "Dukiya ba wata abin alheri ba ce in dai ba a kan tafarki mai kyau aka same ta ba. Ita dukiya komin yawanta a duniya, in dai har za ta zame wa mutum sanadin da zai halaka ya haɗu da fushin Ubangiji, to wannan dukiyar ta zama masifa, ba ta da amfani ko ƙanƙani. Najib ya sake tasowa Ashiru kafinta da zagi, "To sai na ci wannan dukiyar, baka isa kai mar baƙin ciki ba da ɗan guntun iliminka na zamani da bai fi cikin cokali ba. Shegun yara ƙauyawa kawai. Malamanku suna ta cutar ku suna binne ku a talauci suna shiga manyan motoci." Ashiru kafinta ya ce, "Subhanallahi, Baka san illar wannan maganar da ka faɗa ba. Kai kana baƙin ciki ne don malamai sun hau manyan motoci, to a wulaƙance kake son ganin waɗanda suke yi wa addinin Allah hidima? In har wannan ce hujjarka da ya sa ka duƙufa cin haram, to ka yi kuskure. Ta yaya kai da kake jahili za ka haɗa kanka da masu ilimi, bayan kuma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa cewar babu talauci ga wanda ya ilimi? Oh, kai ma ka je ka yi ilimin mana ka hawa manyan motocin. Me yasa za ka ɗauki dukiyar wani ka ce da ita za ka zama attajiri? Idan kai haka kai gaskiya kenan. Najib ya tabbatar yana ɓata wa kansa lokaci ne kawai, amma wannan yaron ba zai taɓa ba shi goyon baya ba ya ɗauki ko da gwal ɗaya ba, gashi kuma shi ba zai iya yin haƙuri da dangana ba. Ya ce da Ashiru a fusace, to don iyayenka na riƙe waɗannan gwalagwalan ba zan kai wa masu gidan ba, me za ka yi kenan? Kana da abin da za ka yi ne? Yaron ya sosa kai ya ce, ni ina ruwana, ni dai in an zo an tambaye ni gaskiya ba zan ɓoye ba, zan ce kai ka ɗauka, illa iyaka kenan. Najib bai san lokacin da ya tashi kamar yadda mahaukaci yake dira a kan yaran da suka tsokane shi ba, ya faɗa kan Ashiru kafinta. Kafin yaron ya iya motsa siririn jikinsa tuni har hannuwan Najib sun damƙi Ashiru kamar yadda mage take cafar ɓera. Najib ya raba Ashiru da ƙasa ya yi jifa da shi ya haɗu da bangon ɗakin kau. Ashiru ya yi kuwa a maƙare sakamakon tsoron da ya ji. Sautin muryarsa bai je ko'ina ba bayan ya haɗu da bangon ne ya watse a ƙasa, ƙafafuwansa kai ɗaiɗai, kowacce ta dubi inda take so kamar an jefar da 'yar tsana. Najib ya bi yaron a fusace, sake kama siririn wuyan yana daka masa tsawa yana ce, ni za ka tona wa asiri? Idanun Ashiru sun kafe, tuni ya daina ganin komai, sai da Najib ya ga jini ya taru a bakin yaron ya fara zubowa jini kamar jaririn da baya son shan magani. To jama'a, a nan za mu dakata cikin littafin Gobarar Ƙasa, littafi na huɗu na marubuci Shafi'u da Giwa, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.